الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا مولانا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وبعد. Mun yi magana lokuta da suka gabata akan ma'anan sufanci, daga ina aka samu ma'anansa, sannan kuma malamai yadda suka yi bayanin ta'arifat nashi, muka ce sun kai sama da 2000, amma duka dai a ƙarshe suna nufin abu ɗaya ne. Wannan abun shine sarkaka zuciya, sarkaka rai da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qaulan wa fi'lan wa halan, sannan kuma bin halayen sahabbansa da kuma cika gurbi na uku daga cikin addini, shine janibul al-ihsan, wanda addini a hadisin Jibril ya zo a kai, al-islam wal iman wal ihsan. To, yau za mu tashi ga wani ɓarayi kuma wajen turuk na sufiya. Ɗariƙa ba abu ba ne wanda za mu ce mishi bida'a ba shi da asali, domin ita bida'a kanta malamai suka yi bayani na cewa idan abu ya kasance yana da asali a cikin littafin Allah kuma yana da asali a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a ce mishi bida'a. Idan aka ce abu bida'a, wanda ba shi da asali kuma ya zo mukhalifan li kitabillahi wa mukhalifan li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka diba cewa ɗan adam lalle lalle ya samu cikawa ta ɓarayi guda uku, ta rai da zuciya da kuma jikinsa. Yanda da buƙatar jiki take neman abinci da sha da hutawa da bacci da sauransu, sannan rai take buƙatan cewa a sarkake ta ta kasance. Fa amma Allah yana cewa faqad khaba man dassaha, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sannan kuma zuciya ita ce mahallu nazarillahi, ita ce inda Allah yake duba a jikin ɗan adam da ayyukansa. Domin akwai hadisi na Nu'man ibn Bashir wanda annabi yana cewa ala inna fil jasadi mudgha idza saluhat saluha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu. Wannan zuciya idan aka sarkake ta ta yi kyau, to sauran gaɓaɓuwan jikin ɗan adam gaba ɗaya za su yi kyau. In kuma zuciyar nan ta lalata, ta samu lalaci, ya kasance ta samu matsala, to sauran gaɓuɓuwan duk ɗan adam za su samu matsala. Misali kaman kabureta a jikin injin mota. Yau idan kabureta ta samu matsala, ko za mu ce injector ya samu problem, ko da injin na mota sabo ne, mota ba za ta iya samu ta tafi daidai ba. In fact, ba za ta ma samu ta tafi ba, domin ita wannan kabureta kamar zuciya ce a jikin injin na mota. To haka nan zuciya a cikin ɗan adam ita ce mahallu nazarillahi. Allah, hadisi ya ce Allah baya duba kalanku, Allah baya duba launinku, Allah baya duba ƙabilarku, Allah baya duba canka ko mummunarka, Allah yakan duba zuciyanka. Idan zuciya ta yi kyau, to shikenan sauran ababen naka gaba ɗaya sun yi kyau. In kuma zuciyan ta raunana, to sauran ayyukan gaba ɗaya za su raunana, domin key na ɗan adam ita ce zuciyarsa. To, sufanci ya ginu a wannan ɓarayin da muka faɗa. Ɗariƙoƙi suka zo, malaman ɗariƙoƙi suka zo suka ba da daman wa musulmi ya dinga ambaton Allah, ya dinga zikirin Allah tabaraka wa ta'ala da abin da Allah ya faɗa a littafinsa da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a sunnarsa. Za ka zo ka samu ɗariƙa kaza ga aurat nata, ɗariƙa kaza ga aurat nata, ɗariƙa kaza da. To idan ka tsaya ka duba aurat na dukkan ɗariƙoƙin nan da suka bambanta, za ka zo ka samu illa iyaka ambaton Allah tabaraka wa ta'ala da ibadarsa da neman tsari gare shi da kuma kyautata addini ta wajen musulunci da imani da ihsani, illa iyaka kenan.
To, a wannan tafiyar lalle lalle aka samu waɗansu ababe suka shiga a wannan hanyar, ta kasance ta kawo wata fahimta ko kuwa ta ba waɗansu mutane don su yi suka a ciki a tafiyar sufanci. Idan abu ya kasance babu shi a cikin sunna, babu shi a cikin hadisi, kuma idan malami ya yi shi babu da hujja gafaffe, ko kuwa idan muridi ya yi shi ba shi da hujja kafaffiya a cikin tafiyarsa, to in ya yi wannan abun, lalle lalle ya yi abin da zai ba da damar a suka wannan tafiyar da yake yi. Amma sai mu tsaya mu duba, idan ya kasance duk abin da musulmi yake yinsa, ko kuwa duk abin da mumini yake yinsa, ko kuwa duk abin da basufanci yake yinsa, to muna da ƙiyasi guda biyu ne kawai: littafin Allah Tabaraka wa Ta'ala da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan ababe guda biyu su ne wanda Annabi yana cewa: "Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di, kitaballahi wa sunnati." Akwai kuma riwaya na kitaballahi wa sunnati wa itrati, ai bi ma'ana ahlu baiti. To, a nan aka samu wajen fahimtan wannan tafiyar, sai mutane akwai wanda suka yi suka. Sukan nan da suka yi, wanda suka yi suka za mu iya kasa su kashi biyar. Kashi na ɗaya, wanda su ba su san ma musuluncin ba, balle su san sufancin. Wa'annan ana ce musu a'da'ul Islam min al-kuffari wal munafiqin wa ghairihim, wanda su ba musulmai ba ne, amma nufinsu suka kalla duk ayyukan da musulmai yake yinsa, ina za mu samu mu suka wannan ayyukan da musulmi yake yinsa, saboda mu bashi, mu ba wa wa'yansu wanda su ba sa wannan sufanci misali, mu ba su damar su yi suka. Wa'annan in kanu hum min ha'ula'i ta'ifa, in ya kasance su daga cikin wannan ɓarayin su ne kuffaru, fala ba'sa, la nubali bihim, ba za mu ma damuwa da su ba, domin su ba musulmai ba ne, bukatan su kuma rushe musulunci ne. Akwai kuma ɓarayi na biyu wanda suka yi suka a cikin tafiyar sufanci, su ne munafiqun. Wa'annan ta'ifa tana nan a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba abin da ba su yi ba, sun kai ga matsayin da su yi wa Annabi suka a familinsa, a iyalinsa. Ga kuma aya tana nan, hadisi na nan, an yi bayani a kansa. Wa'annan mutanen munafiquna wanda su suka nuna mana musulunci a zahirce, suka kuma ɓoye kafirci ta ciki. Wa'annan kafirai, wa'annan munafiqun, idan suka yi suka, to su bisa gaskiya hatsarinsu ya fi na farkon, domin su a zahircance musulmai ne, su kaman dafi in suka shiga cikin abinci, in mutum ya ci zai mutu. Akwai kuma ɓarayi na uku, almudda'un aw al-ad'iya. Wannan su intasabu ila tasawuf suratan. Su wannan mutanen sun ce su ma sufaye ne, amma ba su yi halayyan da sufaye suke yi ba, amma ba su da malamai wanda suka dogara a kansu, amma ba su da ilimi wanda za su iya yin abin da ya dace hatta su kasance sun bi sufaye a yadda ake so. Akwai ɓarayi na huɗu, su ne kuma aljuhal, wanda su suka ɗauki sufanci amma lam yudriku haqiqatahu, ba su san menene sufancin ba. Su wa'annan idan suka yi abu za su ba da daman a yi suka a cikin harkar sufanci. Sai kuma na biyar, allazina hum akhadhu at-tasawwufa min as-sutur la min as-sudur, المنتسبون إلى التصوف من الصدور لا من الصدور. Ba su yi tarbiyya ba, ba su yi tariƙa ba, ba su yi halayyan sufaye ba, Ba su yi malamai wanda suka dogara a kansu ba, ba su yi karatu balle su san wannan daidai, wannan ko ba daidai ba. Akwai kuma ta'ifa na shida, ita ce ta ƙarshe, su ne alhuqat, wanda suke su da'iman aljihal mudadda littasawuf. Wannan mutane wanda suke su ne wanda ba sa son sufancin, kuma ba su yadda da shi ba, kuma suna da niyan yin suka a ciki. To, idan muka duba wannan tawa'if guda shidan da muka faɗa, in muka tsaya muka lura, su wane ne sun fi hatsari ga tafiyar sufanci? Su ne almunafiqun da almudda'un da kuma almuntasibun. Wa'annan guda uku sun fi hatsari. Dalili shine, shi munafiki zai nuna maka lalle lalle a zahiri ina tare da kai, a baɗini kuma baya tare da kai. Shi kuma jahilin mutum, domin bai sani ba, zai iya yin abin da kai kake gani, zai iya yin abin da shi yake gani cewa yana da kyau, alhali kuma abin da ya yi in ba kyau, zai kawo baraka a cikin tafiya dan jahilcinsa. Su kuma wallazina akhadhu tasawufa almuntasibun, wanda suka ɗauki tasawuf daga littattafai ba tare da sun karanta tasawuf a hannun malamai ba, li'anna tasawuf ilmun zawqiyun, ɗanɗano shi ake yi. Dan ka ɗauko littafi ka karanta, ba za ka gane menene su. Yau misali, in aka aje maka baƙin mai, an aje maka zuma, wanda bai taɓa sanin zuma ba, in aka ce mishi wane ne zuma a cikin wa'annan guda biyun, ba zai iya bambanta ba. Amma wanda ya sani, wanda ya ɗanɗano zuman, zai lalle lalle gane cewa wannan zuma ne, wannan ko ba zuma ba ce, ita ce baƙin mai misali. A haka nan wa'annan ta'ifa ta uku su ne min akhtar tawa'if wanda suka shiga cikin harkan tasawuf. To, amma alhuqad, su wannan mutane ne wanda su tafiyar ba ta yi musu ba, don wani abu ne a zuciyarsu. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Allah yake a aya al-Baqara, aya na 146: al-haqqu min rabbika fala takunanna min al-mumtarin. To, amma sai mu tsaya mu dubi tafiyar. Idan ya kasance mutum basufe, ahlan wa sahlan wa marhaban, me ya kamata shi basufin yayi? Ɗaya, ya kasance muridi ne khalisan mukhlisan. Na biyu, ya kasance mai bin malami, yana da shehi, shehin nan nashi shi ma na da shehi, shehin shehinsa ina da shehi. Domin laulal isnadu min ad-din laqala man sha'a ma sha'a fil islam. Na uku, ya kasance ya ayyukansa wanda yake yin su a cikin harkan tafiyar sufanci, ya kula mizanin su abu biyu ne: kitabullahi wa sunnat rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu, ya kasance mutum mai haƙuri, mai jurewa, mai natsuwa, mai ladabi, mai ilimi. Domin tasawuf ba abu ba ne wanda za a ɗauko shi daga baki ko daga kaset ko daga littafi haka kawai. Sai ya kasance kana da malami wanda ka dogara ga shi, kana da ilimin ka wanda za ka gane ababen da suke tafiya. Na biyar, ya kasance mutum ne mai alkawari. Wannan abin da ya yi iltizami da shi na cewa zai bauta wa Allah, domin Allah yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu aufu bil uqud. To, wannan ahadin da ka ɗauka tare da Allah, wanda ka ce: Allah, na yi alkawari zan yi ibadar ka bisa ga littafinka da sunnan manzonka sallallahu alaihi wasallama, wannan alkawarin idan ya kasance alkawari tsakaninka da ɗan adam, Allah yakan ce maka aufu, ka cika wannan alkawarin. To, me ka gani idan ya kasance alkawarin tsakaninka da Allah tabaraka wa ta'ala? Kaga wannan ko babban alkawari ne. Sannan kuma annabi yana cewa: ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. To, na shida, ya kasance mutum ne Mai son musulmai, mai son halittun Allah baki ɗai. Me nake nufi da wannan? Saboda ita uhuwa a musulunci ta kasance ana duba ta ta ɓari waje uku. Shi mutum haka ɗan adam, ɗan adam haka kawai ɗan adam ɗan uwanka ne, domin shi ɗan Annabi Adamu ne. Idan ya kasance ka duba shi da wannan, kawai ka ba shi girman wannan, ka sauke nauyin da yake kanka na cewa ka ba shi uwantakansa. Na biyu, idan ya kasance ɗan adam ne kuma musulmi ne, to kun haɗu da shi ta ɓarayi biyu, adamiya ta haɗa ku, musulunci ya haɗa ku. Sai idan ya kasance kuma na jininka ne, ko kakanku ɗaya, ko babanku ɗaya, ko mamanku ɗaya, ko da sauransu, to wannan yana da haƙƙi uku. Ka ba shi daman cewa ka ba shi haƙƙin jininsa, ka ba shi haƙƙin adamiyansa, ka ba shi haƙƙin addininsa. Basufi ya kamata ya duba wannan wajen tafiyarsa, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tambayi mutum a rayuwarsa baki ɗai. Rayuwar nan da ka yi ta a duniya, me ka yi, me ka zo da shi, labudda za a tambaye ka. To idan ka je gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tambaye ka, yaya zamantakewanka da mutane, yaya zamantakewanka da ni? Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya halicce ka, ai lam yakhluquna abathan. Afahsibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahu al-malikul haq. Allah haka bai halicce mu kawai haka kara zube ba, ya halicce mu dan mu bauta mishi. Wannan bautar ba wai kawai ibada kawai ta sallah da zakka da azumi da hajji ba, a'a, akwai waɗansu ababe daban wanda suke cikin wa'annan. Dan kana azumi in ka cuci mutum, Allah bai yafe maka ba. Dan kana sallah in kace zaka kashe mutum, Allah bai yarda maka ba. Dan kana sallah in kace zaka yi sata, Allah bai yarda maka ba. Ashe lalle lalle al-islamu a'malun, ibadat wa mu'amalat su cika, sannan kuma ya kasance mutum cikakke. To sai ka duba kai Basufe wa'annan ababen da muka lissafa maka da wa'ansunsu, saboda cika cika hanyar tafiyanka ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Abu na takwas wanda ya kasance ya kamata Basufe ya lura da shi shine kullum ya tuna cewa wannan rayuwar da muke ciki a yanzu rayuwa ce ƙantara ce, bridge ce, wanda yanzu kana nan, an jima wajen tafiya za ka tsallake ka je can. Wannan tafiyar 'yar ƙanƙanuwa ce, waccan tafiyar da take zuwa baya ita ce mai nisa, ita ce mai amfani, ita ce dawwamamme. To me za ka yi in ka je can? Me za ka tarar in ka je can? A idda su'ali jawaban. Abu na tara, ɗan uwa Basufe ya kamata ya kasance mutum ne mai ijtihadi, wanda baya bacci, wanda ba shi da kasala, wanda ba shi da rauni wajen addininsa, wajen ibadarsa, wajen mu'amalarsa. Abu na 10 shine na ƙarshe, Basufe ya kamata ya kasance mutum ne mai tawadu'u, mai ihsani, mai kyautatawa makansa, mai kyautatawa iyalinsa, mai kyautatawa makwabtansa, mai kyautatawa al'umma musulmai gabaki ɗaya. A nan idan muka duba wa'annan halayyan, sai kasance Basufin ya yi ƙoƙari ya kamantu da su, ya cika gurbinsa, ya cika gurbinsa na uku, wanda shi ihsani kansa aka ɗauko shi daga word, daga kalmar ihsan, min al-ihsan, kyautatawa. Wannan kyautatawar ita ce za ta baka gurbin cikawan imani, ita za ta baka cikawar gurbin addininka, shine musulunci. A nan muke ganin cewa al'umma yau take da buƙata sosai ga tafiyar sufanci. Saboda menene? Saboda dalilai masu zuwa. Na ɗaya, dalili na farko shine a yanzu, a tafiyar da ake tafiyar a yanzu, mutane sun kasu kashi biyu. Kashi na ɗaya sun zama madiyuna, suke kallon tafiyar duniya ce kakaf, ba ta da wani abu wanda yake tarayya da ita. Sai sun kasance ba'iduna anir ruh. Tafiya ta biyu kuma an samu ɓarayin da suka kasance mutashaddiduna, masu tsauri cikin ra'ayinsu, har ya kasance ya fidda su daga ma'anar rahama da tausayi da jin kai da tunani da sauran ababe masu kama da wannan. To A ta'ifa thalitha, wannan ɗa'ifa ta uku, wanda ita ce muke gani a yanzu duniya gabaki ɗai take buƙatanta, ita ce ɗa'ifa wanda ta haɗa maka addini kuma ta haɗa maka duniya. Domin ita shi tasawuf baya nuna cewa ka zama zahidi, ma'ana ba za ka ci abinci ba, ba za ka yi aure ba, ba za ka haifi 'ya'ya ba, ba za ka yi hulɗa da mutane ba. A'a, ba haka ake nufi ba. Ake nufin cewa ga sahabbai sun zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya ce, "Ya Rasulullah, ni zan yi bautawa Allah gaba ɗaya, ni kuma zan bar mata, ni kuma zan dinga yin azumi." Annabi ya ce, "A'a, ni na fi ku kusanta ga Allah tabaraka wa ta'ala, kuma na fi ku sanin Allah tabaraka wa ta'ala. Ni nikan aure, ina haifi yara, sannan kuma ina hulɗa da jama'a, ina ibada, ina tashin dare, ina azumi daidai gwargwado. Faman raghiba an sunnati falaysa minni." To basufe wanda zai haɗa kaffa biyu. To ake a addinin nan namu, addini ne wanda ba wai zai karkata ma duniya ba, ko ba addini ba ne wanda zai karkata wa tsaurin ra'ayi ba, wanda ba shi da wani tunani da wani hadaf illa iyaka duk wanda yake tafiya a bayan ƙasa ya bi irin ra'ayinka, in ko bai bi ba zai zama yana da matsala tare da kai. Ba wannan ba ne shine addini, ba wannan ba ne shine cikakken ya kamata ya zama musulmi. Musulmi ya kamata ya zama mutum ne wanda yake tafiya ta tsakiya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Anan mai kasance sai mutum basufe ya duba hanyar tafiyarsa ta wannan ɓarayin da wannan ɓarayin, saboda ya cika duniya ba za ta zama babu ita ba. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard. Sannan kuma kada ka kasance mutashaddid a cikin addini. Ala inna man shaddada fi hadha ad-din ghalabahu hadha ad-din. Hadha ad-din la yushaddad fihi. Addini nan ba addini ba ne wanda za a yi tsaurin ra'ayi. A addini ne wanda ya zo daidai da kowane zamani, da kowane yanayi, da kowane irin ɗabi'a, da kowane irin yanayi. To mu tuna tafiyar nan a haɗa ta a yi balansin rayuwa shine kuma hanya guda wanda muke kira jama'a su gwada. Su gwada wannan hanya a bi ta, yanda aka gwada na wannan, yanda aka gwada wancan, yanda aka gwada wancan, a gwada sufanci, a ga yadda tafiyar za su kasance. Za a samu biyan buƙatar rai, za a samu biyan buƙatar rayuwa, za a samu biyan buƙatar duniya, za a samu biyan buƙatar lahira. In ba haka ba kuwa, za a tafi a wannan ɓarayi guda biyu, wannan na duniya ba zai so na addinin ba, na addinin ba zai so na duniyar ba. Sa'annan kuma za a samu gaɓi guda biyu, sai mutane su rabu guda biyu. Muddin sun rabu guda biyu, conflict, husuma za ta shiga cikin wannan guda biyun. In husuma ta shiga a wannan tafiyar guda biyun, to abin da zai faru shine za a yi clashing. In an yi clashing, za a samu matsala. In an samu matsala, za a samu fada. In an samu fada, za a samu mutuwa. In an samu mutuwa kuma ga rayuwa ta ƙare. To sufanci ba a duba ga haɗa. Sufanci yana duba cewa wannan duniya da Allah ya kawo mu, muna da rabo a jikinta. Wannan rabo shine ta ba mu damar mu bautawa Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan duniyar ta zama mana tsallake, wato lada, ko me? Lada ko? Ta kasance wato sillam wanda za mu hau a kansa mu je mu haɗu da Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan duniyar ba wani wanda ya je lahira bai zo duniya ba, ba wanda kuma ya shiga aljanna bai mutu ba. Saboda haka kafin ka mutu dole sai ka rayu. To wannan rayuwar dole ne ka inganta ta ta hanya ta wanda zai dace ga sunnar manzo Allah da kuma littafin Allah tabaraka wa ta'ala. A ƙarshe muna kira ga 'yan uwa da al'umma gaba ɗaya su duba wannan tafiyar. Ba lalle lalle ba ne za mu ce kowa ya zama basufe, ba kuma dole ba ne mu ce kowa ya zama basufe, domin duk wanda ya yi halayya irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da rabo a cikin sufanci. Duk wanda ya bar nasa na kansa ya yi na Allah tabaraka wa ta'ala yana da rabo a cikin sufanci. Duk wanda ya yi ƙoƙari ya hana rai abin da zai jawo shi ga halaka yana da rabo a cikin sufanci. Amma abin da muke buƙata shine rayuwa mai ingantuwa, rayuwa wanda za ta haɗa maka duniya da addini da lahira, rayuwar da mutum zai kasance zai rayu cikin sa'ada a nan kuma zai rayu cikin sa'ada a can. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Abin da muka yi kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu. Insha Allahu rabbi, in Allah ya kaddara, a wasu lokuta daban kuma za mu haɗu mu yi wasu bayanai daban wanda suke tattare da wannan babin.
Kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa kan al'umma gaba ɗaya. Abinda muka yi kuma Allah ya amsa mana. Shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.